Kuma ana son duk sana'ar da kake yi ya zama kana ƙoƙarin ci gaba daga wannan sana'a. Kar ka samu wata ƙaramar sana'a ka riƙe ta gigigi, ka ce kai tun da aka san ka duniya da yalo, to kai har abada mai yalo aka san ka da shi tun kana yaro, ka girma ka tsufa kai wane ne mai yalo. Ba a yin haka nan. Kakkare na sana'a, amma kuma ta zama ma matakala. Duk kaskancin sana'a kana iya yin ta, amma riƙa ƙoƙari kana wuce ta, sai ka ban mana baya wannan sana'a, sai ka riƙa ci gaba. Amma akwai sana'ar da duk yadda za a yi da wannan sana'a dai, to yanayin wannan sana'a kaskanci aka saba gani a wurinta, to kaka dawwama wuri guda.
Gaskiya ne.
A ce kawai kai abin da aka san ka wane ne mai tura baro, ruwa yake sai da kana ɗan shekara 20 zamanin ƙarfinka wannan abin kake, ka kai 30, ka kai 40, ka kai 50, kawai a ga dattijo ɗan shekara 60 ya yi wannan adadin shekarun duka baro kawai yake turawa. Ya kamata ka samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Daidai ne farko ka faro da baron, amma da abin da ka tara na baron da baron duk sai da suka yi gaba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda wannan kaskancin, in tabbatar maku, wallahi tallahi yana ba mu takaici, musamman mu arewa. Ka ɗauka yanzu tashin da ake yi daga arewa a tafi kudanci wurin nema. Dibiyan da mutanen mu da suka saba da kaskantar ta sana'a, tun wurin tahiya zaka ga mutum wulakance yake tafiya. Babban mota yake zuwa ya tarawa, ya hau can sama, ruwa da sanyi da iska duk ya kare kan shi, daga nan har ya je can kudun. Kuma idan ya je kudun, bayan ya gama watannin da zai yi, kuma lokacin dawowa ma bisa ita zai dawo. Shin in wurin tahiya baka da hali ne, to ina kuma nemo wadda kai can? Saboda haka da ya je can din ma kaskantattar sana'a yake yi. Shine yankan farce ne, wankin hula ne, gyaran lema. To ita lema sabuwa ma nawa take, balle ka ce kawai ita zaka riƙa gyarawa?
Gaskiya ne.
Ya kamata ya zama kana yi ma kanka faɗa. Kuma abun takaici fa, can inda suke zuwa suna taruwa, mafi rinjaye, ban ce ma duka ba, za ka tadda wasu harkokin mata ne kawai da shegantaka kawai za su ƙare ne su baro kuɗin can. Can suka nemo kuɗin, kuma can suka bassu.
Ƙwarai ko. Subhanallah.
Zai dawo bai ma kowa komi ba, bisa wannan mota da ya hau bisa ita zai dawo. Sai ya dawo ya kama ƙarya, yana cewa wallahi tallahi tsinannun nan muka haɗu da su, mun shawo kwana fando gari kenan, sai ga su. Yana so ya ce fashi aka yi mai waya, kuma ƙarya yake, cikin buje aka yi fashin can Legas. Billahi zai cikin buje aka yi wannan fashi, can Legas aka yi shi.
Subhanallah.
Munafiki. Kenan akwai buƙatar ya zama mu san ciwon kanmu wurin ƙoƙarin sana'a ta dogaro da kai. Yanzu bari in buga maka misali da mutanen kudu. Ai su ma suna zuwa nan arewa nema, ko ba su zuwa?
Suna zuwa.
To su ma bisa irin wannan babban mota suke hawa su taho?
A'a.
Bisa irin ta suke komawa? Irin sana'o'in da muke na kaskanci in mun je can su muke yi, su suke yi? To me zai sa ba za mu gyara kanmu mu tambaye kanmu ba?
Gaskiya ne.
Su motoci ne fa luxurious, zaka gansu da AC da komi, cikinsu suke tahowa in za su zo nan, kuma cikinsu suke komawa. Kuma in aka zo duk wata katuwar kasuwa zaka ga manyan harkoki suke yi. Baka ganin dai, bari ma misali da Inyamuri, kana ganin Inyamuri ya zo nan yana ma yankan farce ko yana tura baro?
Bai yiwuwa.
To ba haramun ba ne yin karamar sana'a, daidai ne, kakkare na karamar sana'a, amma yi matakala da ita. Jahilci shine ka dawwama akan ta, ya zama tun da aka san ka kawai wannan abun shi kake yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. A ce tun da aka san ka kai wannan abun, wani abu ne ka kila agwaluma kake sai da ka tsufa, har ka tsufa kana sai da agwaluma. Yanzu akwai da za ka yi biyan buƙatar kanka kan aje ta wani?
Bai yiwuwa.
To ya kamata wannan abun mu gyara shi. Kuma babu abun da al'adanmu da abun da muka saba da shi, irin abubuwan nan guda biyu su suke tawaye mutane, suna hana su ci gaba. Duk da shi wannan abun ba haramun ba ne. Wato mutum ya karkata ga kullun shi tunanin shi ya zai yi ya tara ‘ya'ya kuma ya tara mata. Shi jima'i da tara ‘ya'ya, wannan abu shi ne addinin shi, shi ya tare shi yake yi. To tun da Allah ya ce maka zuyyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina, wajibi ne dan adam yana son mata da ‘ya'ya. To amma na cewa akai ya zama wannan abun shine aikin ka, wallahi tallahi shi kuma wannan aibu ne.
Gaskiya ne.
Saboda zai hana ka ci gaba kwata kwata a rayuwa. Wannan tunanin shi kadai zaka yi ta yi, zaka karar da rayuwarka ne akan wannan abun. Don zaka zo ka tattara 'ya'yan ka tara guda 10, wanda in aka dunkule su ba su kai ɗa ɗaya na kirki ba.
Ƙwarai ko.
Dan na farko cikin 'ya'ya 10 ba mahaddaci cikinsu, sannan kuma ba injiniya, ba likita, sannan kuma kana iya cewa wai Allah ne bai nufa ba. Shin wai ka kai su makaranta ka biya kuɗi aka ki koya masu?
Bai yiwuwa.
Kai kare Allah ya ware ya ce bai son ka.
Yanzu da ka karkata ɓangaren so kake ka tara su, ai ga sunan ka tara kwatsa kwatsa. To da ya zama cikin su baka da ajanda cewa kana so ɗaya ya zama likita ko ɗaya ya zama injiniya ko ɗaya ya zama mahaddaci Alkur'ani, ai kaga ba wanda yayi. Amma tarawai da ya zama so kake su taru, ai sun taru.
Gaskiya ne.
Amma da ya zama ba ruwanka da tarbiyya, ba ruwanka da su haddace Qur'ani, ba ruwanka da su zama injiniya, ba ruwansa da su zama likita, duk ga nan ka tara su. In ka dunkule 'ya'ya 10, ba ɗaya ɗaya na kirki guda ɗaya hisu.
Ƙwarai ko.
Dan ba wanda zai huce takaici. In ana neman mahaddata ba a kiran shi, in ana neman injiniya ba a kiran shi, in ana neman likita ba a kiran shi. Kuma yana da tsara wanda shekarunsu ɗaya, shi an sa shi makaranta ya zama injiniya, ya zama likita ko ya zama mahaddaci, shekarunsu ɗaya, bambanci shi wannan ya more uba, wannan bai more ba.
Ya haka yake.
Matsalar da aka samu kenan.
Da ƙaramar matsala ba.
Eh, sai ka ce ai Allah ne ke bai nufa ba. Yanzu kai zan tambaye ka, me yasa kake game man shari'a da kuma tauhidi, ka game man su wuri ɗaya?
Ƙwarai ko.
Game su haka.
Haka yake.
Bari in ma misali yadda zaka gane abin kirikiri.